Masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji rigima na ta faman kaurewa da kuma kicaɓewa a tsakanin Amerika da Iran da kuma wato Isra'ila. Haka zalika, inda za ku ji cewa Donald Trump, shugaban Amerika, ya gargaɗi NATO akan taimakawa Iraniyawa da suke yi. Haka zalika, inda za ku ji irin manya-manyan dakarun sojoji da kuma ƙarfin soja a duniya baki ɗaya, ƙasashe 10 da suka haɗa da India da Koriya da Faransa da Amurka da Rasha da sauran ƙasashe. Amma masu sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahotannin, za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki sababbin bidiyo na labarai za ku gani. Inda za ku ji shugaba Donald Trump ya ce yana tattaunawa da ƙasashe da dama domin taimakawa yaƙinsa da Iran ke ci gaba da illa ga tattalin arzikin duniya. Sai dai Minista Trump ya yi gargaɗi ga ƙungiyar tsaro ta NATO idan har ba ta taimaki Amurka ba, NATO za ta fuskanci mummunar makoma, kamar yadda shugaban ya bayyana a wata hira da ya yi da jaridar Financial Times. Shugaban ya sake yin kira ga ƙasashen shiga ƙoƙarin tabbatar da buɗe mashigar Hormuz da yake yi domin ba jiragen ruwa damar tsallake shigen Hormuz na ƙasar Iran. Ya ce Amurka ɗanyen mai a kasuwar duniya. Minista Trump ya kuma ce zai jinkirta taron da zai yi da shugaban China Jinping yayin da yake matsin lamba da taimakon China domin buɗe mashigar. Trump ya ce China da ƙasashen Turai da dama sun fi dogaro fiye da Amurka kan man da ake fitowa daga yankin Tekun Fasha. Haka zalika, amfana da mashigar ne ya kamata su taimaka domin tabbatar da wani mugun abu mai faruwa a can, inji Donald Trump ɗin. Ya shaidawa manema labarai cewa Amurka na tattaunawa da kusan ƙasashe bakwai domin neman taimakon su sa hannu wajen ceto mashigar Hormuz. Tuni ƙasashen Japan da Australia suka ce ba za su tura sojojin ruwa ba, amma Japan ta ce za ta fara fitar da rarar manta domin rage giɓin da na Iran ya haifar, duk da cewa ita ma ta dogara ne da man da ake fitowa daga yankin Gabas ta Tsakiya. Babu tabbas game da tsawon lokacin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran zai ɗauka da kuma tasirin da zai yi ga kasuwar mai ta duniya, inda farashin ɗanyen mai ya yi tashin gwauron zabi a cikin kwanaki 2 da suka gabata sakamakon ƙarancinsa. Yayin da duniya ta shiga fargabar ɓarkewar yaƙin duniya na uku, ƙasashe na ci gaba da ƙarfafa tsaro da makamansu don nuna ƙarfin da suke da shi a duniya. A baya-bayan nan ne yaƙin ya ɓarke tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran a gefe guda, yaƙin Rasha da Ukraine da ake ci gaba da gwabzawa a ɗaya ɓangaren, ga kuma gwaje-gwajen makamai da Koriya ta Arewa da China ke yawan yi akai-akai. Tsaro da makamansu don nuna ƙarfin da suke da shi a duniya. A baya-bayan nan ne yaƙin ya ɓarke tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran a gefe guda, yaƙin Rasha da Ukraine da ake ci gaba da gwabzawa a.
A ɗaya ɓangaren ga kuma gwaje-gwajen makamai da Koriya ta Arewa da China ke yawan yi akai-akai. Kafin ƙasashe ta fannin tsaro na buƙatar abubuwa masu yawa fiye da yawan sojoji na kare kai, ciki har da kayan aiki da kuɗin da ƙasa ke kashewa fannin tsaron ƙasar. To ko waɗanne ƙasashe ne suka fi ƙarfin sojoji a duniya? Za mu faɗa muku ƙasashen da suka fi ƙarfin sojoji a duniya. Shafin Global Fire Index mai zahiri ƙarfin sojojin ƙasashen duniya ta fitar da jerin ƙasashe da suka fi ƙarfin sojoji a 2026. Na farko da za ku ji Amurka. Shafin Global Firepower Index ya sanya Amurka matsayi na farko cikin jerin ƙasashen duniya na 145 da ya yi nazari kan tsaro da ƙarfin sojojin Amurka. Mai yawan al'umma miliyan 341,963,000 da kuma miliyoyi ne na da yawan dakarun sojoji kimanin miliyan 21,035,030, a cewar alƙaluman shafin na GPF. Haka zalika za ku ji daga cikin wannan adadi, dakarun miliyan 100,300 ne suke kan aiki a yanzu haka, yayin da 7,000 ke jiran ko ta kwana. Shafin na GPS ya ce daga waɗannan dakarun, miliyan 1,000 na aiki da rundunar sojojin ƙasar, yayin da dakarun 700,000 ke matsayin sojojin sama, sai kuma sojojin ruwa. A fannin kasafin tsaro zuwa Amurka ta ware dala miliyan 801.5 a fannin tsaron ƙasar a shekarar da ta gabata. Amurka na da sansanin sojoji da dakaru masu yawan da ke aiki a ƙasashen duniya baki ɗaya. Za mu ci gaba da kawo muku wato irin su ƙarfin sojoji da suke da shi, sannan kuma irin zaƙaƙuran sojoji da aka cire a shafukan IRGC na 2026. Amma za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, za mu kawo muku shi anjima.